Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu bibiya cikin wannan makaranta mai albarka, Tsangayar Africa TV, a shirinmu na fiqihu mataki na farko, nake mun sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ba a manta ba, a shirin da ya gabata mun tattauna, mun yi bayani akan hukun a alwala, sannan mun yi magana akan sunnoni farilla alwala da sunnoninta da abubuwan da suke warware alwala. To yau ma za mu ɗora insha Allah akan wannan babi na fiqh mataki na farko, inda za mu yi magana akan wato shafa akan khuffi. Khuffi shine wani abu da galibi maza ke sawa, mata ma suna iya sawa, wanda zai rufe ƙafa kamar yadda safa take rufe ƙafa, amma shi na fata ne. Don haka zai wuce idon sawu har ya zo sama. Fata ce da aka sa gaba ɗaya aka ɗinke ta sama da ƙasa ko ina fata. Wannan shi ake cewa khuffi. Malamai sun faɗi cewa yana da sharuɗɗa na shafa. Ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan khuffi, hadisin Mughira. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi yaya za a sa, yaya ake, wato wace hanya ko me ke sa a yi shafa akan khuffi. Shi wannan khuffi da muka gani, galibi a lokacin da, musamman mutanen da suke sahara, suna sa shi ne domin kare kansu daga tsananin sanyi ko kuma zafin rairayi na sahara. Wani zai sa ma khuffi ɗaya ya ƙara ninkawa da wani saboda ya kare shi daga sanyi ko ya kare shi daga tafiya sahara da ake da ƙafa. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi alwala, zai zo ya cire, zai wanke ƙafa ko zai shafa akan ƙafa, sai Mughira bin Shu'ba yayi ƙoƙarin ya sunkuya ya cire khuffin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon ce kamar suna sa su da tsarki. Kenan idan mutum yayi alwala cikakkiya sannan ya sa khuffin shi, to idan zai sake wata alwala na gaba to zai iya shafa akan khuffi. Mu kula, idan ya yi alwala cikakkiya sai ya ɗauko khuffin shi ya sa, shine ya san adkhaltu ma tahiratayn. Wannan sharaɗi ne mai muhimmanci, ya kamata mu gane shi. Sannan cikin sharuɗan shafa akan khuffi ya kasance ya rufe dukkan wato inda alwala ake wankewa alwala, wato ya wuce idon sawu ko ya rufe har idon sawu. Idan ya zama irin ƙaramin khuffi ne wanda iyaka a idon sau ko ƙasa da idon sau yake, to ba a yin shafa a kan shi. A cikin sharuɗan shi wanda malamai suke kawo, ya kasance na fata, wanda a nan an samu saɓanin malamai wajen cewa shin za a yi ɗora ƙiyasin safa a kan khuffi tunda ita ba ta fata ba ce? Wasu malamai sun tsaya akan cewa khuffi shi kaɗai ake shafa a kan shi, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafa a kan shi. Hadisan da suka zo akan ana shafa akan safa ko jawrab, wanda jawrabin nan shine fata amma wadda daga sama ƙyalle, daga ƙasa fata, ko kuma ciki aka sanya fata saboda ta dinga tsotse gumi, aka sanya ƙyalle kittan, sauran kuma fata ne. Wannan wasu malamai suna ganin za a iya shafa a kan shi, wanda suke cewa jawrab. Wasu kuma sun ce har da shurab, wato safa irin ta wannan zamani, za a iya shafa a kanta. So ala kullin matsala ce wajen mai saɓani a wajen malamai wajen shafa akan wannan. Daga cikin malamai wasu sun tsaya akan cewa idan ya zama safa na, kamar Sheikh Uthaymeen cewa idan aka sa safan nan saboda buƙata, ma'ana mai kauri ce, ba share-share da ake ganin fata ba wadda cire ta bai wahala, idan aka sanya ta saboda buƙata kuma tana da kauri, ma'ana tsananin sanyi, ana sanyi, to za a iya yin shafa a kanta. Ta ce kamar yadda muka ce, malamai musamman Malikiya suna ganin ba a shafa sai akan huffi ko kuma huffi fatar da take haɗe da me, da take haɗe da wato ƙyalle. Da gaske abun da aka yi magana akan safa, irin takalmi na sojoji suna da matsayin huffi idan mutum wato yana tafiya da su. So shi ma za a iya shafa akan shi. Kenan abin da aka yi saɓani akan shi safa a wajen malamai, wasu suna ganin ba za a taɓa shafa a kanta ba, wasu kuma ganin za a shafa a kanta, wasu kuma suna ganin cewa za a shafa a kanta sharaɗin an sa ta saboda buƙata, ba kawai don ado da sa takalmi ba, ya zama tana da kauri kuma. Daga cikin sharaɗin da suke faɗa cewa ya kasance za a iya tafiya a kan cikin huffin nan, idan ya yi faɗin da ba za a iya tafiya a kan shi ba, yana kwarab kwarab, to ba za a yi shafa a kan shi ba sai ya kame ƙafa. Sannan bai da ƙatuwan yaguwa da sauran sharuɗan da malamai suke kawo. A hammu shai a nan mu san cewa ya halatta a yi shafa akan huffi, wannan shine asali. Safa akwai saɓanin malamai a kanta, wasu malamai suna gani cewa za a iya sawa, za a iya shafa a kanta. So ala kullum wannan ibada ce mutum ya tabbatar ya yi ta cikin natsuwa wanda za ta iya abun nan tseratar da shi daga wajen ubangijin shi. Malamai nan a mazhabin malikiya ana shafa akan huffi ne kawai, ba a shafa akan safa. So don haka sharaɗi na farko ya zama ya sanya da tsarki. Kenan ko da waɗanda suke gani cewa malamai suka tafi akan za a shafa safa, to sai ka tabbatar lokacin da ka sa safan nan guda biyu, ka riga ka wanke ƙafafuwanka guda biyu ta alwala, wato ka yi alwala ka kai ga wankin ƙafa, sai ka sa next alwala da za ka yi, so ba za ka yi shafa ba, sai ka cire ba, za ka yi shafa akan huffin nan ko kuma wannan safa ɗin. Daga cikin sharuɗɗa ko kuma abin da ya kamata mu gane cewa yana da lokaci. Hadisi ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya yini ɗai da dare, wato awa 24 ga wanda yake mazaunin gida. Kenan idan ka sa wannan huffin naka, duk abin da ya sa buƙace ka na yin sake yin alwala, to har 24 hours kana shafa a kai ba tare da ka cire ba. Wannan shine a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa ga wanda yake mazauni gida. Amma idan matafiyi kake, to za ka iya kwana 3 da dare ransu kana wato shafa akan wannan huffi naka, ko kuma safa wadda take kamar yadda wasu malamai suka tafi akan shi. Daga ciki kuma ya kasance huffin nan yana da tsarki, sharaɗi ne, domin idan bai da tsarki ba a shafa akan shi. Kuma ya kasance ga hadafi ƙarami, hadafil asghar. Kun san mun yi magana akan cewa akwai hadasi babba, akwai hadasi ƙarami. Hadathul asghar shine wanda alwala yake wajabtar da alwala. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ba da daman cewa a yi shafa akan huffi, sahabi yake cewa ba ma cire su don mun yi fitsari ko mun yi bayan gida ko mun yi bacci, sai dai janaba. Ma'ana idan hadathul akbar ya kama, shine wankan janaba ko wankan haila ko kuma wankan nifasi, to wannan dole a cire huffin nan ko safan nan a yi wanka a cikakke kamili. Wannan shine abin da malamai suka ce. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ko kuma siffan yadda ake shafa, shafan nan ana yin ta ne a sama, ma'ana mutum ya shafi sama. Amma idan mutum ya shafi sama da ƙasa ba laifi ba ne, amma dai abin da ya fi inganci shine mutum ya shafi sama kawai. Domin shine hadisin Ali ibn Abi Talib wanda yake cewa da a ce addini da ra'ayi yake da ƙasa za a fi shafa fiye da sama, amma na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana shafa akan saman khuffi. To don haka idan mutum ya shafi saman khuffi kaɗai ya isan mashi, ba sai ya game shi don ba wankewa ba ce da shafa. Amma don ya shafi kuma ƙasan ba alwalan shi ta ɓaci ba ne. An rawaito wannan daga Zuhri da su Sa'id Musayyib suna shafa har zuwa ƙasa. Daga cikin abin da malamai suka ce za a iya shafa a kan shi shine, ko hadisai suka zo akan shafa a kan shi shine rawani. Idan mutum ya yi rawani, rawanin da yana mashi wahalan cirewa, ba lokacin da ya yafa kawai gutra wato mayafinka irin na larabawan nan ba wanda zaka ajiye shi ba matsala, Ka yi rawani, ka tsaya ka tsara rawaninka, idan ka tashi sai ka yi shafa akan rawani maimakon cire rawanin sannan ka maimaita, domin shari'a ba ta zuwa da abun da yake zai wahal da mutum. Mata za su iya shafa akan mayafansu, akan hijabinsu. A asali shine mace ba za ta yi shafa ba sai a gashinta. Amma idan akwai tsananin sanyi ko kuma akwai inda take alwalan ba za ta iya ba sai ta cire hijabinta, ko kuma zai sa in ta ce ta yi shafa akan kanta wani yanki na al'auranta zai iya bayyana, kamar gashinta, kamar hannuwanta, so tana iya shafa a sama. Saboda an rawaito athar daga Ummu Salma cewa tana shafa akan hufi, kuma wasu malamai kamar su Shaykhul Islam Taymiyya sun ƙarfafa wannan athari, sun ƙarfafa cewa za a iya yi. Wannan cikin abubuwan da ake shafa a kansu. Daga cikin abubuwan da ake shafa a kansu akwai wato jabira, shine ɗori ko karan ɗori ko kuma maganin da aka ɗora a wani wuri, wani ciwo, wani miki aka rufe kamar bandeji ko karan ɗori. Idan ya zama an yi a hannu ko a inda gaban alwala take, kuma zai yi wahala cire shi, ba zai yi a cire ba a ce a ƙara ɗaurawa domin rashin lafiya ne, to ya halatta ya wanke abin da ba wannan wurin ba nan kuma ya shafa a kan shi, shari'a ta halatta mashi. Ko da kuwa idan ya shafa, wato ko da shi abin da aka sa jabiran nan ya wuce daidai inda wato ciwo yake, ciwo yana nan amma da aka yi ɗauri ya rufe nan zuwa nan, ko bandejin nan ya rufe wannan zuwa wannan, ko abin da ake sa a karaya a asibiti, wannan ya yi ƙafar mutum sukutum haka, to shi ma kun ga zai zama ya wuce. So ko da wanka ne na janaba ko na haid ko na nifasi ya kama mutum, zai wanke sauran jikin shi, sannan idan ya zo nan sai ya shafa akan wannan gaba ɗin. Wannan shine abin da hukuncin jabira wadda abin da za a shafa. Bambanci tsakanin jabira wato karan ɗori ko magani da ake sawa a hannu ko a gaban alwala da shafan huffi shine ita za a shafi ko ina ne, ba kamar yadda muka ce huffi aka shafi sama ba ya isa. Na biyu, ba ta da lokaci, idan ka shafa matukan kana da alwalanka ba cewa za a yi dole sai ka ƙara shafawa ko sai ka cire ka shafa ba. Sannan na uku bambanci shine za a iya shafanta ko da a wanka ne, wato abin da ya shafi hadathu al-akbar. Saɓanin huffi mun ce ba za a yi shafa akan abin da ya shafi wanka ba, wato alhadath al-akbar. Ba a kuma sharaɗanta cewa lokacin da ka sa ta sai kana da tsalki, ita kamar yadda ake sawa huffi. Sauran abubuwan da duk ake sawa a asibiti, kamar irin su plaster, duk abin da za a sa a asibiti a sa na magani a manne a wuri, so za mu duba idan cire ta yana da wahala kuma zai ɓata magani ko zai jawo ciwo ko ƙaro ciwo, to za a yi shafa gare ta kamar yadda ake shafa akan jabira. Idan kuma babu, to a cire ta a wanke wurin, sannan kuma a mayar. Wannan shine abin da ya shafi shafa akan huffi. Yanzu kenan mun yi magana akan abubuwan da ake shafa huffi, sai kuma a wato rawani, wannan sun inganta a cikin hadisai ingantattu. Sai muka ce safa an yi saɓani a kanta, wasu malamai suna ganin za a shafa musamman idan ta kasance ba don ƙawa aka sa ta ba, don lalurar sanyi, to kuma tana da kauri, to za a iya shafa a kanta domin za ta ba ɗauki ma'anar huffi. Sannan za a iya mace za ta iya shafa a kan mayafinta idan ta ji tsoron bayyana al'aura ko kuma tsananin sanyi da zai cutar da ita. Sannan za a iya shafa ko za a yi shafa a kan jabira, shine magani ko bandeji ko karan ɗori da ake ɗorawa ko wani magani da ake sawa a ciwo kuma ciwon yana akan gaɓan alwala, za a shafe shi. Sannan mun yi magana akan cewa wannan shafa da ake wa huffi Ta saba ko kuma tana da lokaci, shine Manzo ya sa 24 hours ga wanda yake mazaunin gida, yawmun wa laila, ya sa kwana 3 da dare ransu ga wanda yake matafi. Kada mu manta, asalin sa huffi ana yin shi ne domin kare tsananin zafin rana ko sanyi, musamman ga matafiya, amma ruksa ce ga kowa idan ya sa ya yi shafa a kan shi. A bambanci tsakanin shafa akan bandeji ko magani ko karan ɗauri da shafa akan huffi, muka ce akwai bambance-bambance. Jabira ba dole sai an sa ta da tsalki ba. Jabira ba ta da lokacin shafa, shine karan ɗauri ko kuma magani, ba ta da lokacin shafa. Sannan idan za a yi shafa, za a shafi gaba ɗayanta ne, ba kawai wani yanki ba. Su wannan su ne muhimmai bambanci wanda ke tsakanin huffi da jabira a wannan babi. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace. So don haka yanzu mun gama wannan babi, abin da yake gabanmu shine wanka. Al-ghusl, wanka. Wanka ɗin nan kamar yadda muka sani wanka ne na ibada. Ba wanka ba ne na jin sanyi, ba wanka ba ne na da za a zuba ruwa kawai shikenan na yi gumi in tafi. Ta matsalar wanka matsala ce wadda shari'a ce ta hukunta cewa jikinka ɗin nan gaba ɗaya lokacin da ɗaya daga cikin abubuwan nan, wato janaba, ko kuma haila, yankewan jinin haila ko yankewan jinin nifasi suka tsayu da mutum, to ta wajabta mashi cewa jikin shi gaba ɗaya yanzu yana ɗauke da wani abu da ake cewa alhadathul akbar, hadasi babba. Hukunci ne aka yi maka, hukunci na ma'ana, ba don ana ganin najasan a jikinka gata ba. To haka me wadda ta gama, wadda take haila ko take nifasi ko kuma namiji ko mace da suke da janaba, ba su da tsalki ba ne, ba cewa duk abin da suka zaɓa ya zama najasa ba ne, ba cewa ba a gogayya da su ba ne ko kuma ba a zamantakewa da su. Wannan fahimta ce ta Yahudawa wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo ya yi bayanin kuskuren wannan fahimta da na cewa mace da take haila za a yi komai da ita. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a iya rungumar mace mai haila ga mijinta, za su iya zama, balma yana jingina kanshi akan cinyoyin Nana Aisha ya karanta Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Don haka kuma tana wato yana zamantakewa da su, ya yi fira da su, ya taɓa jikinsu. Haka kuma duk wata mai haila ko kuma mai nifasi. Haka janaba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu Huraira wata rana suna tafiya tare da shi, Abu Huraira silale ya tafi. Daga baya da masu ya gan shi ya ce kana ina? Ya ce ai na kasance ban da tsalki, ma'ana na yi janaba. Musamman ya ce subhanallah innal mu'mina la yanjus. Su don haka wannan a taƙaice mumini bai zama najasa. To najasan da ake magana ma'anawiyya ce, ba hissiya ba ce, ma'ana a ma'ana take, ba a ɓaro-ɓaro a zahiri take ba. To don haka idan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan suka kama mutum, wanda mun yi maganar su can a cikin hadathul akbar, cewa da wa'annan da muka ambata, janaba, yankewan jinin haila, yankewan jinin nifasi, sannan kuma mutuwa, sannan akwai wanka wanda yake na mustahabbi kamar irin su na idi, na juma'a da waye ko na sunna. So duk wa'annan idan mutum ya kama suka kama shi zai yi, so dukkan su zai yi ne da ruwa mai tsarki, mai tsarkakewa, kamar yadda muka ambaci sifofin ruwa a can darussanmu na baya. Sannan sai ya zo ya wankan nan. Me ake ce wanka? Shine sailanul ma'i alal badani ma'al dalk, kwararar ruwa ga jikin mutum tare da cuɗanyawa. Kwararar ruwa a jiki tare da cuɗanyawa. Kenan idan ruwa ya kwarara dole kuma sai an cuɗa wa domin a tabbatar da ya isa ko ina. Shar'anci kuma idan aka ce wanka ana nufi shine zuba ruwa mai tsarki ga jiki da niyyan ɗauke hadasi. Kun ga wannan niyyan ita ta bambanta shi da kowane wanka. Kowane wanka idan ka kwara jikinka ka cuɗa ka yi wanka, amma shi na wannan sai ka yi niyyan cewa za ka ɗauke hadathul akbar, kana da hadasi babba kuma za ka ɗauke shi. Wannan shi ne abin da zai wato cire maka wannan hadasi, wannan niyyan da za ka yi. Idan ka je ka kwara wa kanka ruwa gaba ɗaya ba tare da ka yi niyya ba, so wannan wanka bai yi ba.
To abubuwan da suke wajabta wanka, mun faɗe su amma za mu maimaita su. Akwai fitar maniyyi wanda ya zo da jin daɗi ta hanyar jima'i ne ko mafarki ko duk wata hanya da aka fitar da maniyyi. Idan dai maniyyi ya fita a jikin ɗan adam, mace ce ko namiji, mace fitar maniyyinta shine bayan tsananin sha'awa ta ɗago mata sannan ta ji cewa yanzu sha'awan nan ta sauka. To wannan shi ake cewa nashuwa ta mace. To shi ma hukuncin shi ɗaya ne da fitar maniyyi, za ta yi wanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi Muslim, ya ce alma'u min alma, wanka yana faruwa ne idan ruwa ya fita, wato ruwan maniyyi. Haka Ummu Salama ta ce ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mace ta yi mafarki za ta yi wanka? Manzon ce eh, idan ta ga ruwan sha'awa ya fito mata ko kuma ruwa na biyan buƙata za a iya cewa. Wannan yana wajabta kenan fitar maniyyi ta kowace fuska yana wajabta wanka. Na biyu, wato haɗuwan farjin mace da farji na namiji, mata farjin shi ya shiga cikin farjinta. Wannan ko da kuwa ba a samu fitar maniyyi ba, haɗuwar ya wajabta. Hadisin Aisha radiyallahu anha, ko idza iltaqa al-khitanani faqad wajaba al-ghusl, idan kaciya biyu ta mace da namiji suka haɗu to wanka ya wajaba. Haka manzo Allah sallallahu ya cewa idan ya sadu da matan shi, idan qala baina shu'abiha al-arba thumma massa al-khitan al-khitan faqad wajaba al-ghusl, sannan ya sadu da ita to wanka ya wajaba. A riwayar Muslim, wa in lam yanzil, ko da kuwa maniyi bai zo ba. Su da haka mujarradin saduwa yana sa wanka. Na biyu shine haila, yankewan jinin haila, ko kuma na uku, yankewan jinin haila yana wajabta yin wanka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mata ta tambaye shi akan jinin da take zuban mata sosai, wanda shine jini na ciwo. Manzo ya ce a'a, ki zauna, idan kwanakin hailan ki suka zo sai ki ɗauke ki daina sallah, idan kwanakin hailan nan suka tafi sai ki wanka, kin zama mai tsarki. Kenan ana yin wanka wajen wato idan jinin haila ya ɗauke, wanka ya wajaba. Yaushe mace za ta yi wanka? Lokacin da jinin nan ya ɗauke. Idan ta yi wanka kafin jini ya ɗauke bai inganta ba. Kuma za mu zo can gaba mu yi magana akan yanda, ko kuma an yi ma darasi musamman akan jini da ɗaukewar shi da alamomin ɗaukewar shi. Abin da dai zan so in jawo hankali a nan shine a wannan babi na ɗaukewar jini ɗin nan, ya kamata mata su dinga lura akwai salloli wa'anda fitar lokaci, ko kuma salloli suna da lokaci, fitar wannan lokacin gare su zunubi ne. To idan kin san cewa al'adan ki takan ɗauke cikin dare, to ki tabbatar da kin tashi kafin asuba, kafin alfijir ya keto, tunda kin san cikin dare take ɗaukewa. Ki tabbatar da kin yi tsarki, kin yi wanka, domin akwai sallar magriba da isha'i a kanki. Idan kin san tana ɗauke miki da sassafe ne da asuba, to ki tabbatar da kin tsaya kin duba, kada ki cigaba da baccinki har lokaci ya wuce, domin za ki tashi ki wanka kuma ki sallah asuba kafin alfijir ya keto idan ya yanke. So wannan abun lura ne sosai, mata suna sakaci da shi. Kada ki yadda jininki kin san ya ɗauke, ki ta tambele, ki je can ki dawo, ki ce kina da kaza ba za, sai ki bari har sai da rana ta faɗi sannan ki ce za ki yi wanka. No, ya ɗauke kafin rana ta faɗi, ki tabbatar da magriba da isha, azahar da la'asar suna kanki, dole ki gaggawa ki je ki yi wanka, ki yi su kafin rana ta faɗi don suna da lokaci. Magriba da azahar da la'asar lokacin su yana fita da faɗuwar rana. Duk wanda ya fitar da su daga wannan lokacin, ko da mai uzuri ne, to ya yi laifi wajen Allah subhanahu ta'ala. Haka magriba da isha'i suna fita tare da ɓullowar alfijir. Sallah asuba kuma tana fita tare da ɓullowar rana, lokacinsa baro yana fita tare da ɓullowar rana. To haka dole sai an kiyaye wa'annan lokutan, mutum ya tsaya ya dudduba, ko alam za ka sa ko me za ka sa, ka tashi kafin na kada ka ce a tun na san ban sallah kila ma can cikin dare zai ɗauke, to asuba kawai nake da ita. A'a, In dai har zai ɗauke cikin dare kafin alfijir ya keto, to magriba da isha'i tana kanki. In zai ɗauke da rana kafin rana ta faɗi, to azahar da la'asar tana kanki. In zai ɗauke da sassafe kafin rana ta fito, to asuba tana kanki. Wannan yana da muhimmanci sosai mu sani. Wannan shine magana akan abubuwan da suke wajabta wanka. Yanzu mun yi magana akan cewa fitar maniyyi da kuma haɗuwan al'auran mace da namiji, na uku haila. A nan za mu tsaya a wannan darasi. A darasi na gaba insha Allah za mu ɗora cikin abubuwan da suke wajabta wanka. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace, ya mana tawfiƙi, ya fahimtar da mu addininsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.